Yana neman ta? Oh, yana limanci? Ok, kina nema yana kasuwanci, na'am.
Shi kuma shi ina da abin da zai baki, amma kuma ba zai ba da nashi sai dai ke wanda kika nema ki bashi ki yi amfani da shi, kuma alhalin haƙƙin shi ne shi ya miki abin da ya kamata. Sai dai kuma idan baka bayar ba malam, sai ya ringa kishi da ke har ya zama wani shi ne nake so a dawo.
A to ai malama, mai irin wannan ba cikakken mutum ba ne. Ƙwarai, mace ko ta fi kowa kuɗi, matarka ce, ba a ce ta kashe ko ficika daga kuɗinta ba. Ko kuwa wa aka ɗora mai ciyarwa da shayarwa da kulawa? Kai ne kuɗin makaranta, kai ne kuɗin nepa, kai ne kuɗin, ba ɗora mata ba. To amma ke kuma in kina da shi, shin ba kiya taimaka mai ba? Yanzu misali ba shi da abin cefa ne, sai kika ce wani ba sai ka je kayi rance ba, cikin abin da na ɗauka na adashi ga wannan, ba zai ji daɗi ba? Amma duk namijin da zai koma abin da ta tara kuma ya ringa ci, wannan ba cikakken mutum ba ne, ya zama ƙasashe rago kenan. Ko kuma in kun samu kar ku rowa, Allah ya azurta mu gaba ɗaya. Shikenan, saura tambaya biyar in kuna da shi. Mun ji tambaya ta farko. Bismillah. Ba ni ne ce ba kyau ba, Allah ne ce ba kyau. Eh, na'am. Gaskiya ne. Kun ji bayanin malama? Ta ce kalan nan da ka faɗa, ni kenan na faɗa. Sai ka iske mace a gidan miji ba ta da abin da za a ci, kuɗin sabulu, wannan kalan ita ta sa a gaba. To kuma sai a je a yi sata malama? Yanzu kaddara mace ba ta da abin cefa ne, sai ta ce to ke da Allah je ki waje, duk inda kika ga waya wata ta ajiye ta abin nan, ki ɗauko ki kawo min. Ya halatta haka? Na tambayar ki, ya halatta? Sai uba ya ce to tunda ba kuɗi, kai ɗana je ka, duk inda ka ga an aje mota a ainihin ciroma, ka sato ka kawo mana. Kuma ya ce Allah ne ya bashi. Hankali zai kama wannan? To shikenan, sai ke kuma tunda misali kaddara kin ce a yi, wata ta ce to barin zo in miki inda daɗi, kina aje kayan abinci sai ta kwashe miki a gida, kika ce ita ma ba ta da hali ne. In muka buɗe irin wannan ƙofa za mu faɗa cikin matsala. Abinda nake so malama ki gane, da Allah menene kale ga yamin? Madalla, mutum ne noman shinkafa lokacin da na
A wurin kalan ne ake samun wasu suna ɗiban na jama'a. Akwai wanda ake yi a bar shi a gefe.
Ai zan kai ka ai, zan kai ka ai. Yanzu misali mutum ya yi noman shinkafa, lokacin da ya yi noman nan, su masu kalan sun taimake shi wajen sayan iri, sun ba shi kuɗin sayan iri, sun ba shi kuɗin taki. A da Allah ki faɗa, sun bayar? Da aka zo nome ciyawa sun ce ga taimakonmu? Da ya ɗauko ma'aikata su yi mai wahala, sun ba shi ko kwabo? Lokacin wahala ba kowa ko sai lokacin cin arziki suka zo. Yanzu ke aurinki wannan adalci ne? To ina zuwa. Sai zamanto shi mai noman sai ce to jama'a, tunda kun saba kalan nan, to ni na yarda idan aka yi saɓin farko aka nome aka girbe, na ba ku izini abin da ya rage ki kwashe. Ai kaga wannan da daɗi ko? Waɗanda suke yin sun samu wannan izinin? In a tsarin masu kale, eh, an ba mu dama, shikenan. Ai muna magana karkace abin da yake ba baka dama ba, abin da muke faɗa kenan. Ki gane bambancin. Amma zuwa suke su yi zuga, su yi balbela, su yi magamami da dandazo, sai ga ɗuwu da an yi saɓin farko sai su kwashe. Haramun suke ci, baiwar Allah. Ku gyara. Idan ku za ku yi kale, ku ce dan Allah ne mun saba da wannan abu, ya shiga jininmu.
Muna roƙo idan aka kwashe ka rage mana wani abu, muna so. Ya ce to wallahi na yarda. Ta yi magana ta ƙare. Abinda aka hana wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibi nafsin, cin dukiyar ba da daɗin ransu ba, inda daɗi ne fa. Ko ba ku gane ba ne? Yanzu barin tambaye ku, mace ce aka aure ta, ta ce wani sadakin nan kar ka kawo, na yafe, ba sai ka bani sadaki ba. Aka yi auren ba a ba da sadaki ba, saboda ita ce ta ce ta ba da sadakin. Shin auren yayi? Ina tambayar ku. Oh, yayi? A to sadaki wa ya ce a bayar? Wa atun nisa'a sadaqan nihla ko? To abin da nake sa na kawo muku wannan, muna son mu tafi ne, bari ku ji. Sai ya ce mata, kin ga sadakin nan naki Allah ne ce na baki, baki da haƙƙi ki ce kan na bayar, sai an yi gwari-gwari, ki bari in baki ya shiga hannunki, ya shiga hannunki, in ya so to ki bani kyauta kuma, amma ki ce kar a bayar, la, haramun ne. Kun gane bambancin? To haka shi ma irin wannan kalan, sai ku je gun waɗanda kuke kalato kayansu ɗin. Misali, Alhaji, za mu zo bana, mu ne 'yan kale, muna da ma ƙungiya Kale Association ko? To za mu zo bana. Sai ce to ku bari tukun, wanda shine kake magana ko? Akwai wanda aka ce an keɓe saboda 'yan kale ne. Wannan kyauta kai musu, ai babu laifi. Muna maganan waɗanda suke zuwa kawai su ɗiba ba da izini ba, shi ne ke ci haram. Saboda haka sai a dubi mai ake yi, a kiyaye.
Ita ba ita mai tambaya.
Na'am.
Tambaya ce bata buɗa ta sosai ba.
To buɗa mana.
Malam, kamar yadda ake bayani akan kalan, da farko dai tana bayani akan cewa akwai mazajen da Allah ya ɗora musu nauyin haƙƙin iyalinsu da 'ya'yansu, amma sun bar wa'annan yaran gabaki ɗaya da matan ba sa sauke nauyin haƙƙinsu. Sai ya zamanto matan ne majority suke kula da haƙƙin nauyin 'ya'yan da kuma kansu. To sai ta ji kamar an ce kalan babu kyau kafin ta zo gabar ɗaukar kayan mai gona. Ma'ana yanzu idan suka daina zuwa wannan kalan, to za su zauna babu abin da za su ci, babu kuma abin da za a ɗan samu sabulu ko kuma a samu a wahale.
Ai bayanan ta ya fito fili ai.
Sannan abu na biyu, malam, shine a gonar idan an je gurin kale, mu dai a nan yankin akwai abin da in aka buga aka ajiye, to dama mai gona baya so, kuma wa'annan 'yan kalan shi suke taɓawa.
Na'am.
Wanda kuma kaji an ce ana ɗiba, majority 'ya'yan mai gonan ne da jikokinsa suke satar. Amma ba wai bako ba ne ɗan wata unguwar da izo ba shi ke ɗiba ba. 'Ya'yan mai gonar da kuma jikokinsa su ne suke wannan ɗiban, amma makoci in ya je shi ma ya zama ɗan kallo. In aka bige shinkafa akwai wata ciyawa da ake watsarwa. To wannan ciyawar ita ce nan su 'yan kanan suke buga, sai a zo a siyar, a ɗan siyi sabulu, a siyi omo, a yi wanki, saboda shi mijin ya hana. Yana ganin uwar ita ce nan za ta ɗauki wannan nauyi.
Allah ya saka da alkhairi da wannan bayani naka. Sai dai duk da haka dai magana ɗaya ce. Duk da haka dai ɗaya ce. Wannan kana maganan babin larura kenan. Idan miji baya ɗaukan nauyi, kuma dole dai a ci a sha. Shi yaro ba ruwan shi da babu. Wani ya ce yaro in ka ce babu sai ce baba kawo babu, ina so. A bani babu. To in wannan ne yanayin nan ne zaka ce to bisa larura. Ni ba wannan nake magana ba. Ina magana asalin abun. Kai kana maganar larura ne. Maganar miji baya ɗauka kaza kaza. Wannan kuma aje ai mai wa'azi ya ɗauka mana. Kar a buɗe wancan ƙofa ɗin. Abin da nake nufi kenan. Miji baya kaza baya kaza baya kaza, ku kira shi ku zauna da shi. Kai nauyinka baka sauke ba. Muna iya ma ƙwace yar mu. Amma haka ƙyale ai ga kale an buɗe ƙofar fasadi. Wani ma haka zai yi, shikenan sai ya zama yan kale ba tare da uzuri ba. Amma an wayi gari ba hanyar ci ba hanyar sha, ita ce hanyar. Kafin ma su fara tukun sun san hukuncin ma Allah tukun? Ai ba san hukuncin Allah ba. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah. Saboda haka tana maganar ainihin ba hanyar ci ba hanyar sha, mai gidan ba sabulu ba komai, ya za ta yi? To kaga bisa larura take haka. Shari'ar musulunci ta haramta cin mushe ko? Ko bata haramta ba? Amma in mutum ya rasa abinci sai mushe ya ci. Har Imam Ahmad ke cewa wanda ya rasa abinci sai mushe, in bai ci ba ya mutu dan wuta ne. To ba wannan nake maka magana ba. Ina magana a asalin ba maganar larura nake ba. In ya zama larura Kuma ita larura sai ka kalle ta, in ka buɗe ƙofar wannan to wallahi kowa ma sai ci gaba da wannan ɓannan kenan. Kuma Allah ce kar ku ci abin da yake ba naku ba. Ɗaya kenan. Na biyu, kowane yanki da irin nasu tsarin. Kaga ai ka kare mu da ainihin ilimin, akwai waɗanda suke zuwa idan aka yi saɓin farko na bugun ita shinkafar, shi mai ainihin shinkafa baya koma kai, shi ya faɗa baya so. Tambayar da zama kenan, shi ne ya ce ba na so, shi ne tsakani da Allah. A'a, mu faɗa mana. Idan ka ce ainihin idan yaro na kuka sai a kai shi waje a bashi buƙata ko ba kuna ji na ko? Idan aka buga shinkafar ya tafi, wanda ya rage baya so, tambayar ita ce shi ya ce baya so? Tsakaninmu da Allah, shi ya ce baya so? Shi sa ai na faɗa ai kansa a ce to wane mu kaga halin da muke ciki, me yasa ba za a yi gwari-gwari ba? Ko ba gane ba ne? Don Allah a taimake mu, wannan abin da ka buga aka wuce, abin da ya rage muna da buƙata. Ana tambayar su, ana neman izini, to shine abin tsoron ai dan uwa. Kar ku buɗe ƙofar cewa ai ba sa so, su suka faɗa. Kila sun tafi ne saboda an riga an rinjaye su, suna tafiya za a zo yu, shi kuma yana ganin da nauyi a zuci baya so. Ga kun an zalunce su kenan. So sai an koma an yi keke da keke, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin. Ina taradin ana yake misali. To da haka a gyara. Na uku da kace ainihin in kaga an kwashe ƴaƴa ne da jikoki, to kuma na ai gida ne ai su suka sano, ba wasu ne baki ba. Amma anya kuwa, anya la'alla ko ana ku yankin abin da ke faruwa kenan. To kaddara ko da ƴaƴan ne ana wa'azi ma akan wannan cewa abin nan ba shi da kyau, ana yi limamai kuna hutuba kai, a darasa kuna magana, wani ba kwata kwata wani zai ji abin sabo ce to sabuwar magana. Kuma malamai sun ce as-sukutu alal munkar munkar, shiru kan munkari munkari ne. Dole ku yi magana akai, in yaso ku yi bayani daki daki daki. Mu abin da muke mu gudu kar mu je lahira da haƙƙin wani akan mu, shine abin tsoron mu. Allah ya sa an gane ko? Malama kin fahimta ko? Allah ya ƙara arziki da buɗe. Saura tambaya ko nawa? To karanta arama, karanta karanta. Alwaqtu yarhal. Na'am.
Na'am, ya ce assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Allah ya wa malam albarka.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
Malam ya ce tambaya ta shine, a malam, menene hukuncin matar da suka samu rikici da mijinta, shine har ta fita ta tafi gidansu ba tare da ta nemi izininsa ba? Ta je gidansu ta zauna kuma ta ci gaba da zama, iyayenta ba su tsawatar mata ba, ba tare da iyayenta sun tsawatar mata ba, ta ci gaba da zama. Alhalin kuma lokacin ta fita tafi ba ta nemi izininsa ta tafi ba. Sun dai samu saɓani tsakanin.
Da farko ta fita ta bar gidanta, gidan aure, saboda saɓani. Saɓanin nan iri-iri ne. Idan saɓanin ya kai ga cewa ki tafi gidanku, to sai a ce to me kake nufi? Ya ce yana nufin saki ne. Shi kenan. Sai ta ce to ai in saki ne sai ka faɗa ɗaya ne ko biyu ko uku. A ƙa'ida ya kamata ya zama saki ɗaya ne. To ba gidanmu zan tafi ba, Allah ce in zauna in yi idda a nan. Ba haka ba ne? Kafin na kammala idda ana iya dawowa. Amma in wani ɓacin rai ne, a'a na ce ki tafi gidanku zan zo a yi mana shari'a, to kaga maganar ta canza. Sai ta tafi. To kusan babu wannan rai ya ɓaci, ita kuma ta fita ta tafi abinda. Wannan mummunan kuskure ne wasu mata ke yi. Daga rai ya ɓaci sai ki yi yaji, ki yi barkono, ki yi kaza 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 kaza. Wannan babu kyau. A yi haƙuri mana. Abinda girma da arziki bai ba da shi ba, tsiya-tsiya ba ta ba da shi. Ya kamata ku san da wannan. Kuma iyayen idan ta tafi shi bai je gidan ba, iyayen suka ce sai ga zuciya ta zo sama, ta ce ba zan tafi ba, kuma ba a kula ba. Gaskiya muna kira ga waɗanda ke wannan hali don Allah su duba a gyara. Wallahi zama lafiya muke so. Yau yau mace macen aure ba shi da alkhairi. Ku gyara, Allah ya gyara halayen mu gaba ɗaya. Saura tambaya nawa a gurguje? Saura nawa? Saura tambaya. To bismillah, bismillah, bismillah a gurguje. Daga murya ba ma ji.
Wallahi ba na ji.
Ƙarin bayani akan yadda kai bayani makarantun da suke malaman su akwai Kiristan kuma abokan karatun yara.
Na'am. Makarantun da suke
Waɗanda suke kamar malaman su Kirista ne. Abokan karatun ma haka duk sun ɗan haɗe haka. To yara, irin yaran da suke irin wannan makarantun sukan ɗauko wasu ɗabi'u, amma dai malam ƙarin bayani nake nema akan yara suna wannan makarantar amma ba ta hana su su yi nasu addinin a lokacin da suka dawo. Kamar ka yi magana ne ɗazu irin yara suna ɗauko ɗabi'u a jikin a gurin ƙawayensu.
Eh, ƙwarai kuwa. Wato ina magana ne bisa ƙa'idar maganar Bahaushe, zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo mai farin kai. Yanzu misali, idan wata wadda take ba musulma ba, ƙaddara ta taso daga nesa ta zo ta buɗe makaranta a garin Ciromawa saboda ganin ga yara da yawa Allah ya mana arzikinsu, su abin da suke hange za su samu kuɗi, abin da suke hange kenan, babban dalilinsu za su samu kuɗi, don za ku yi tururuwa ku kawo 'ya'yanku, ba kyauta ba ne, kuɗin suke kallowa. Tunda kuɗin ne za su yi abu na jan hankali, a ɗauko malamin IRK ko da ƙwaya ɗaya ne. To amma karki manta wannan aƙidar kafircin na zuciyarta, in ta samu dama za ta yaƙe ki da wannan. Abin da nake magana kenan akai, ba ina nufin dan makaranta akwai Kirista ba za a yi ba, a'a, zaman Najeriya ya ka iya. Amma abin da nake cewa a mai da hankali, mai rubabben haƙori in ya tashi tauna ya yi sannu-sannu, wanda ke gidan gilashi kare jifa da dutse. Abin da nake nufi kenan, in za mu iya buɗe makarantarmu wanda ba arna zalla, bai fi mana kyau ba? Dole sai an yi da su. Amma ya zaki da makaranta, misali mu a nan Kano, jami'ar Wudil ta Kano ce, za ka samu da suke wa musulunci ciki ba. In kika shiga nan Kaduna, akwai da suka musulunci, sai mu ce ba za mu yi karatu ba? A'a, amma ai kaffa kaffa, ai kaffa kaffa. Barin gaya miki, akwai yarinya yar islamiyya da aka bani labarinta, aka sata a makaranta irin ta kafirai, ta je islamiyya da hijabi, ta zo faɗuwa sai ta Jesus Christ, Yesu Almasihu. Sai ta tuna cewa a ashe islamiyya take, sai kunya ta kama ta. Me ya haifar da wannan tasirin? Menene tasirin? Me wancan tasirin? Haka in suka samu dama sai ce da yan ku rufe ido ayi addu'a. Wannan muke gudu. Na biyu, in suka buɗe makaranta, ai na faɗa, ke in kika buɗe makaranta musulmai zalla suna kawo 'ya'yansu? Suna kawowa? To mu ba mutane ba ne, su ne mutane? Ba mu da kishi ne? Ba mu san ciwon kanmu ba? Kuɗin ku za su kwashe, sannan kuma sai mu buɗe islamiyya, mu ɗin ne kuma ba ma taimaka ma islamiyya ɗin. Makarantun islamiyya ba ma kai 'ya'yan musu. In an kai ba a biyan kuɗin Laraba. Amma arnan su buɗe mu dinga kai musu kuɗin. Wai me ya same mu ne? An mana baki ne? Ban hana ku ku kai makarantar ba, amma wallahi ku yi kaffa kaffa. Inda magana za a iya turanci ne, 'ya'yan Ciroma da ke turanci suna da yawa. Ku gina mana, ku turo su mana, ga 'yan matan ku nan sun yi karatu. Amma wata baƙada mushiya ta zo, wata Ngozi ko wata Cinyere mai cinye imani ta zo ta gina makaranta, ku kwashi 'ya'ya ku kai musu. Ni ina magana ne akan ku yi kaffa kaffa, ban ce kar a yi ba.
Malam, ba iya karatun yaro yake koya a gurin wannan malamin.
Eh. To ai dole sai da tarbiyya.
Dole.
Ai ƙwarai da gaske. Ta zo tana rubutu a allo, ƙorinta a fili, uwar shi kuma da hijabi a gida. To wanne zai yi? Hijabin da ta gani a gida za ta bi, ko wannan ƙorin da aka bayyana a fili? Su ku ba kwa kishi ne ko? Ba ma tunanin kanmu ne? Allah ka samu gane. Tambayoyin sun ƙare ko? Subhana rabbika. Na'am?
Addu'a nake nema da za mu ringa yi wa yara.
Na'am?
Addu'a da za mu ringa yi wa yara.
Gaskiya ne.
Da kuma ilimi.
Gaskiya ne. Addu'a, ai kun san addu'ar idan yaro zai kwanta ana masa addu'a ko? Don Allah ku tuna min addu'an da annabi ke masa Sayyidina Hassan ne ko Hussein ne? Kun tuna? Me ce addu'ar? U'idhukuma bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ku dinga karanta mai yanku wannan da ayatul kursi da qul huwa da bi rabbil falaq. Ku dinga ce da ‘ya'yanku Allahumma allimhu ilman nafi'an hatta yufida wa yastafi. Kun haddace?
To ku faɗa Allahumma allimhu ilman nafi'an hatta yufida wa yastafida. Ku faɗa mu ji. Allahumma allimhu ilman nafi'an hatta yufida wa yastafida. Ku sake faɗa mu ji. Wane mutum? Wane ba ku haddace ba? Ehen. Hatta yufida wa yastafida. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan kace Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Menene hukuncin mutumin da baya saya wa matarsa hijabi? Amma idan ya saya, idan ta, idan baya saya matarsa hijabi, amma idan ta saka gele ya ta fada.
Eto kun gani hijabi dan Allah waye ce a sa? Dan Allah ku faɗa, waye ce a sa hijabi? Gwamnan jihar Kano ne? Sarkin Kano ne? Dagacin Ciromawa ne? Hakimin Garun Malam ne? Dokar Allah ne ko? To ashe mai gidan da ba zai bi dokar Allah ba ya zama bunsurun jahannama. Allah ya kyashe mu. Shine da yuthi kenan. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya wa matanka da ƴaƴanka da matan mu'minai su sa hijabi. Saboda ka sanya hijabi dokar Allah ne, amma ta sa gyale sai ka ce babu komai kenan, baka kishinta ne kai? Allah ya gyara halin mu.
Tambaya ta biyu malam. Wace Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
An ce kada mace ta daki yaronta idan bai kai shekara 7 ba.
Kada ta?
Da ki yaronta wajen yi mata tarbiyya kenan idan bai kai shekara 7 ba. Amma gashi ta bari yaran har sun kai shekara 7 din kuma gashi yaran ba sa jin magana. A ƙara mata bayani.
Gaskiya ne. Abinda hadisi ya ce, ku umarci 'ya'yanku da sallah in suka kai shekara 7. Ko ba ka ba? In 'ya'yanku sun kai shekara 10 ba sa sallah, ku ɗan sassa masu da bulala, amma ba duka mai fasa ƙashi ko mai kume jini ba, la, kawai na tsoratarwa. Ita tana magana to gaya sun kai shekara 7 ba sa ji. E to ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Ruwa baya tsami banza, sai ki duba me ya kawo rashin jinsu. Kila ke ce biki musu tarbiya ba. Kullun fada, kullun zagi, kullun duka. Duka baya gyara yaro. Ina tabbatar muku wannan. Yanzu ka ɗauki misali, ga yara suna ta kuka. Wasu iyayen wanda ban ga kun haka ba kuma kun kyauta, sai ga an daki yaro. Yana kuka akwai abin da ke ce kai kai mana shiru, sai a dangwarar da shi. Kaga wannan rashin tarbiyya ne. Ko yaro ya yi tambaya, mama menene nan, a ce idan matambayi ne, bakin matambayi ne. Wannan babu kyau, babu kyau. Yaro Allah ya masa mutum ne mai yawan tambaya. Mama me yasa kike sa hijabi? Baba kuma yana sa hula, sai ke ce idan matambayi mana shiru. To ba ki taimake shi ba ai. Dan sai ɗauka idan matambayi wani abu ne, wataƙila nan gaban in je makaranta zai gane. Ce ne da shi to ai ni uwarka ce, ni mace ce, babanka namiji ne. Ba an wuce wurin ba, amma kin masa ƙazaba babu kyau. Saboda haka in ya kai shekara 7 karki da ke shi sallah ma in bai kai baka ba karki ce ya sallah. Haka malamai suka ce. Yaro in bai kai shekara 7 ba karki ce tashi kai sallah, in dai umarni ne. Amma za ki iya kwaɗaitarwa wa zai je masallaci, amma umarni ƙarara sai ya kai 7, saboda nassin hadisi ne. Dukan yaro kuma kara da ke shi sai ya kai shekara 7. Sannan duka ɗin da ‘yan bulala ne ko da ma hannun riga ki ce kai ɗan tumbin uwa. Amma ki zo ki daki yaro ko ki ɗauki kokara ki dake shi, wannan ba tarbiyya ba ne. Gafata malam sun ƙare?
Sun ƙare, amma dai afuwan da ya mana akwai abin da nake so a ƙara mutane bayani, akwai bayani ga iyaye mata.
Ba dai ƙare ba kenan ne. Na'am. Na'am.
Ku duba da yanayi irin kamar yadda aka zo ɗin nan, kaga an zo a makare. To ba shakka dai wannan sakaci ne da rauni da aka samu. To abin da ke son magana kai tsaye shine su mata suna da wani abu galiban idan suna da haƙƙi guda 10 suna ƙoƙarin duk lungu da saƙo su kwakulo haƙƙinsu su fito da shi. Don abin da ya shafi tarbiyya ko koya musu ilimi na ibada, to fa ba ruwansu da wannan galibi da yawansu. Sannan kuma wasunsu idan ma mazan sun matsa musu sai a yi ta fama har ma dai ya haƙuri. Saboda haka mala ƙara matan bayani dangane da yadda suke samun rauni Abin da ya shafi koyar da su addini, suna ƙyale wannan kamar ba wani abu ne, amma abin da ya shafi abubuwa hakukuwa na rayuwarsu suna kai kawo wajen su, duk da cewa ba shakka abin su nema ne. To suna kawo su dama tun kafin sai an ɗora miji, kuma lalle ya zama to ya ɗauka, in shi ya zo ya karɓa a gaya masa, in ma wani wakilinsa ne ya zo a gaya masa akwai nauyin kaza da kaza da iyaye suke, lalle dole maza su kiyaye wannan. To amma wancan haƙƙin na koyar da ilimi, mata suna ƙyale su sakaci su watsar da shi, ba ko take bibiyar mijinta ba akan lalle sai ya koya mata addini. Ina buƙatar malam.
Gaskiya ne, ai malam ka ƙara magana ai. Sai dai kawai da yake watakil babu sauti sosai ko? Maganar shi haka take. Sai ka iske wasu daga cikin mataye haƙƙinta duk inda ya shiga lungu sai ta ce a bani kaza. Dama mai gida ina bin ka bashi, na yi zubin adashi ran kaza ga watan kaza, har da kwanan wata ta rubuta. Kuma ka ce in baka rance kuma na baka ka biya ni. Ai ba laifi ba ne. To gaskiya ba magi, ai ba kaza, kwanaki ne na sayo tumatir, ne kaza kaza. Babu laifi duk ki tambayi wannan. Amma abin da yake tsokaci a kai, me yasa ba kwa kuma matsawa? Ni baka koya min bakara ba. Ni ina alfahari a ce ka koya min Bulugul Maram. Me yasa baka koya min harshen Larabci, yaren Annabi Muhammad? Abin da yake magana kenan. Ƴaƴan da muka haifa, yaya baka koya musu ainihin azkar, zikirin shiga ban ɗaki, zikirin kwanciya, zikirin sa riga? Duk wanda zai fito daga gida ana son yi addu'a. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata. Duk baka koya. To waɗannan su ne mu in zaki tafiya daga nan zuwa Kano kina zama a mota, akwai addu'a da aka ce ki. Idan ruwan sama na sauka akwai addu'a da aka ce ki kai. Idan aka ji wato cida da tsawa akwai addu'a. Ba kwa tambayar waɗannan abubuwa. Ƙila ma baki taɓa ce da mijinki mai gida tashi mu yi qiyamul layl, yana cikin bacci ki ce tashi tashi mu yi tsayuwar dare ba. Ƙila baki san da wannan ba. Mai gida ya kamata a ce duk sati muna saukan bakara. Ya kamata ni da kai a ce duk sati muna ma saukan Ƙur'ani, ko duk sati biyu. Dan Allah ba zai yiwu ba? Zai yiwu, amma haƙƙinki ba kya wasa da shi. Haƙƙinki. Yana dawowa gida, dama ina jira ka dawo, ba albasa, ba tumatur. Sai ki dinga ba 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 mai tarin yawa. Allahu akbar. To kar ki zama mai yawan ba, ke kuma gashi ba ki da karatu. So a ci gaba da faɗakarwa, gafata malam, Allah ya saka. Ina jin mu ai tambayoyin sun cika, tambayoyin sun ƙare ko? A'a, na'am. Wata ma haka ta gaya min a Kano. Allah kuwa haka ta gaya min. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Gaskiya ne abin da kika faɗa yana faruwa. Kun gane? Ca aka yi Allah ya ji kan duk mutumin da zai tashi ya yi sallar dare ya kuma tashi matarsa su yi sallah tare, in ta ƙi tashi saboda nauyin bashi ya ɗan watsa mata ruwa kaɗan. Ba fa kwano za ka zo ka watsa mata ba ne ba. A'a. Haka kuma Allah ya ji kan duk matar da za ta ta yi sallah cikin dare ta tada mijinta, in ya ƙi ta ɗan watsa masa ruwa kaɗan. To shi ne wata ta ce da ni, ta ce tabɗi jam, aiko malam wani namijin an kai ma haka za ku yi rigima. To shi ne abin da take faɗa ai. To kun san abin da ke faruwa ne? Kun san dalili malama, kin san dalili? Wani lokaci wato zaɓen tumun dare ake yi. Abin duniya ke rufe mana ido. Oh, yana da mota, yana da gida. Ba ku kalli addini ba. Ai yariyan babanta kwamishina ne kaza kaza. To kuma sai me? Sai ku aji addini gefe. Sai daga baya kaga ashe kara da kiyashi ɗaukan maras sani ne. Amma idan ka auro taqiyya, kika auro taqiyyi, ana sa rai yanzu akwai namijin kirki da matar ce wanda shi mai sallah ya ji haushi? Ya kamata ma ya ce kai Allah ya miki albarka, na gode Allah da ya bani irinki. Amma idan kika tashi dalla ta ce kana ta bacci kamar kasa mu kiyama, a to kin nemo rigima dama ai. Kin nemo rigima.
Ko ita ce ka ce tashi da Allah mai yawan bacci, ai baka kyauta ba ai. Wancan tashi mu yi sallah. Ina tabbatar miki, dan Allah ku jarraba wannan. Mazajen in kuka ce wane assalamu alaikum, magana mai daɗi, magana mai kyau, tashi mu roƙi Allah, tashi mu gaya ma Allah kukanmu. Aka ce in yaki ki ɗebo ruwa ki ɗan yayyafa mai. To lalle in kika gamu da jahili, ƙarƙuzun jahili, za ku yi rigima. Zai ce ke kika watsa min ruwa, sai rigima ta kaure. Amma in dai ya san abin da yake, ya san hadisi kika yi amfani da shi. To ina fata Allah ya gyara tsakani, ya kiyashe mu da tashin hankali da fitintunu. Nan ya kamata mu tsaya, kuma sai a haƙura haka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin.